Indo.
Na'am.
Zurala.
Ka gane?
Na dawo wallahi. Dan kai mu ruwa ban ɗaki.
Ruwan wanka kuma? Haba mai gida, tun da fa ka fita ba abin da ka kawo mana, ko dawa ko ƙwayan dawa.
Ban gane hukaye da ban kawo ba. Farin fita wanda nake a waje, kika san farin fita wanda nake tun safe, to ni yanzu kwandala ban samu ba. Sisi ban da shi. Duk wanda nake in ga zuwan ga in faranta muku. Taro ban samu ba.
Allah ya buɗe, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Allah Allah miki albarka.
Allah ya buɗe.
Allah miki albarka. Allah sake mutuwa ka boyi.
To wani irin ne kuma mutuwa ka ɓoye, mai gida?
Yawwa, yar waje na. Ka mutu a wannan fim ɗin, gobe a ganka a wani. Ka mutu a gwaran, gobe a ganka a Malumfashi.
Ah! Har na ji daɗi, har na daina ma fushin ma.
Haba yarinya, idan miji bai masu bai wasa da matarsa ba to sai
Gaskiya. Wallahi har na ji daɗi.
Ana sami mai mutuwa ka boyi. Ko kuwa yawwa, mu mutu a gwaran a gama a Malumfashi. Ko kuwa dan da ko mu sabulu.
Allah ya hore, Allah ya buɗa
Jamila, na ganki a ɓace haka.
Ba dole raina ya ɓaci ba bayan jiya ka ce za ka zo kuma baka zo ba.
A wa dan Allah ki haƙuri. Wallahi abubuwa ne suka riƙe ni.
Ba komai.
Kin ya kamata ma a ce shekarar nan kamar mun samu mun tashi.
Gaskiya ne. To, ana sa maganar nan da kake faɗa har cikin zuciyarka. Domin ku yanzu samari sai kun zo gurin yarinya ta kankance kuna soyayya da ita, ƙarshe kuma ku zo ku tafi ku bar.
Kin ga alamar yaudara tsakanin da ke?
Ko ban gani
Ba yaudara.
Shikenan. Ana sa maganar da kake faɗa gaskiya.
Wallahi cikin zuciya na gashi ina son koma gida.
Tun yanzu?
Wallahi akwai abin da Kiya za ki haƙuri, akwai abin da zan yi.
Yanzun nan fa ka zo za ka To shikenan.
Na gode.
Kuma tunda ina son ki, babu abin da ba zan iya yi akan ki ba. Na yi maki alƙawari shekara mai zuwa zan haɗa kuɗin noma na kakaf, ni ma na tafi birnin nan na yi karatu. To idan wannan ne, ki kwantar da hankali, babu damuwa.
Allah.
Ƙwarai da gaske, na maki alƙawari insha Allah.
Kai kai.
Baba, san da zuwa.
Ah, rawa ta shi.
Barka da
Kuma ni ba babanka ba ne. Me ya kawo ka ƙofar gidan? Me ya dalilin da ya sa ka zo ƙofar gidan?
Dama na zo.
Eh, kada ke. Yake nan. Ba na faɗa maka. Ina za ka? Gidan na za ka shiga? Masallaci ne?
Baba, ka yi haƙuri.
A masallaci ne kawai za ka shiga kanka tsaye.
Baba, ka yi haƙuri.
Ni haƙuri?
Mun riga mun shaƙu ni da Jamila. Muna son junanmu.
To ashe ba yau ma kake zuwa ba kenan, ko lokaci kana zuwa. Wai kai, ko ba Mudi ba ne?
Ni ne.
Dan gidan Sale.
Ƙwarai da gaske.
Sale mai dan mai yar kabewa. Da haka aka san shi. Da ana rurrufewa. Sale mai yar kabewa. Ya je a cire yaƙi. Yana cutar da kansa, zai cutar da mutane a gari. To dai duk inuwan da ya haɗa da ni da shi, sai dai wani ya bar wani kwanci.
Baba, ka yi haƙuri. Mun riga mun shaƙu da Jamila.
Haka ne.
Bai kamata a ce ka sanyo gabar da ke tsakaninka da kawuna ba. Kamata ya ku yi haƙuri ku ƙyale mu ci gaba da soyayya har mu cimma burinmu na aure.
Ai ashe magana na da yawa, bari dan sunkuya. Ka ci gaba da gaya min.
A'a, ba haka ba ne.
To me? Haka ne mana. Kai na abin da za nake ta samu ka karɓi ne ba. Wallahi ina dan ganin kima ka ne. Saboda haka tun muna shaida juna, ran da ƙara ganin ka zo ƙofar gidan nan wurin data. Wallahi duk abin da ya same ka ka sha.
Baba, ka yi haƙuri, ina son Jamila.
Ka samu guda ɗaya? Wallahi da ba kai ba ne, inda shi wannan kawun naka ne na same shi a ƙofar gidan nan. Da na tumurmusa shi inda duk ya je sai an san ya haɗu da maza. Kamar hanya ka tafi, to muna shaida juna. Ba na kallon mutum su uku ko su huɗu, saboda ni ka gani nan Allah ya bani kyakkyawan zuciya. Ina da kyakkyawan zuciya na alƙawari da riƙo, amma na gaba ba na sake gaba ta kubce mu, sai mun ganta ƙarshe.
Ka yi haƙuri, baba.
Haka ne.
Ka yi haƙuri.
Ai ta ce mutum ba sa mutum ɗan gidan nan ai na lalace a ce na ɗauki ɗan gidana na kai can, ita wannan kuma da aka bata.
Shiga ba.
Ai nace ki ban guri za ni daka nace da ki.
Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum ba sana'a sannan kuma za ka yi noma ba?
Banda fa cewar fa karfa na zo fa ne tashin farko. Da tashin farko wallahi tashin farkon karya miki hannu. Ki ce na karya miki hannu. Da sai na gwada miki cewar kashi ɗaya nake da shi.
To bismillah, in ka gana ba ƙofar ɗakin nan ka shiga, to sai ka bani abin da zan ci yau.
Ai biki gane. Kina so ki kururuwa ki gaya wa duniya cewar mijinki ni dan zaman banza ne? Ai so kike ki nuna duniya cewar mijinki mai zaman banza ne ko? Ku da abin da zaki ki. Ban guri na gaya miki.
Kai ka san dama halin baka da sana'a, baka da abin yi, ka je ka ɗauko ni daga wajen iyayena ko? Dan ka wahal da ni cutar yunwa ta kashe ni.
Kai mata. Mana cewar fa zuciya ta fa ta karyo na sako. Wallahi da ɗaki zan koma sai na ɗora mafarkin nan tun daga farko sai na je tsakiya sai na kai ƙarshe. Dan na san a ƙarshen mafarkin a nan zan yi kuɗi wallahi. Ba abin da ya cuce ni mun tsaya irin fitsari. Na ɗauko mafarki na tirin tirin na yi tafiya ta taho arziki ya to. Kawai sai ku fitsari cika min mara ta. Dole na yunkura neman ɗaki.
Ya gara da ya cuce ka.
Na ce ki ban guri na gaya.
Ba zan matsa ba.
Shikenan.
Ba inda za ka shiga.
Kar Allah ya sa ki bani.
Ba zan ba da hanya ba. Haka kawai. Ka ka ajiye ni yunwa ta ishe To bismillah.
In kin san wata baki san wata ba. Idan kin san wata baki san wata
Ko me za ka kai na ce.
Wannan kin ga wannan tukunyar? Wannan tukunyar duk ya za ta yi rabin yaddo.
To bismillah.
Wallahi wannan sai ta yi Murtala da ƴar hansu. Murtala da ƴar hansu.
Allah ya waɗannan ka ya lalace.
Yau a yi ta ta ƙare in je in samu magabata na in gaya musu. Ya kamata mu tsaya mu yi abin da zai fishe mu.
Za ta fishe ka dai.
Hakke ma.
Ni tun yaushe ne abin da zai fishe ni?
Yanzu abin da nake so da ke sha'awa. Tsaya ki yi auren nan ki rufa kanki asiri.
Shirye-shiryen me aka yi?
Na aure mana.
Auren wa?
Auren ki.
A'a ba ni ba dai, ai na fi ƙarfin ka.
Sha'awa. Ki tsaya ki ci arziki ki ba arziki a mazaunin su.
Ai ni ban gan shi ba.
Eh?
Tun yaushe na game da na arzikin ka je ka samu daidai kai amma ba yanzu ni na fi ƙarfin ka.
Musa ka shigo ka zauna ka yi shiru? Tun ɗazu ni baka ce min komai ba?
A'a mama, ba yunwa nake ji.
To da magana kenan.
Eh, akwai magana.
Ina jin ka.
Daman na sami yare da zan aura.
To, amma ni murna ai na take?
Dan nan gangare ce.
Gangare? To ƴar gidan waye?
Ɗan gidan Malam Audu.
Malam Audu. Wanne fa?
Gwanin jaki.
Oh, abokin malam kenan.
Eh, shi.
To, amma ni murna yana shigowa ku zan sanar masa. Wannan abu yayi kyau.
To.
Allah ya sa a yi da mu.
Amin.
Sai ka kiyaye. A kiyaye sosai. Je ka yana shigowa ku zan masa magana. Na san kuma shi ma in Allah ya zai amince tunda abokinsa ne.
Me ka nawa? Nawa wannan? Wannan? Ke? Me ya kawo ki cikin abu ga ƴan uwanki can ƴan barkin wani guna? Zo ki ji. An shaide ki duk a gidan nan babu wanda ta taba zuwa duk imaninta ta kwana 3 ba a san abin da aka yi ba sai ke.
Ni barikin ce ban saba da ita ba, ni ban saba ganin haka ba. Shi yasa duk wanda ya min magana iskanci sai in fashe da kuka.
Yau ga ki wajen watan ki guda a gidan kuma ba abin da ya faru. To ina na ce wannan yar daga gani ba ya ce ta ya gulamin ba ko ba haka ba. Kuma yarinyar nan ke ɗinnan da ake ji da ake ganin ki. Tun da nake ban taɓa ganin yarinya a garin nan da take saka kaya, take bazo kaya ta ci ado ko bata shafa hoda ba ta yi rangadadau irin ki.
Ni dai na san na taso gidanmu ne ce babba, kuma babana ya fi suna gaskiya a cikin dangina.
To kawai ni wata ran in ka ga na zauna ina kuka, ina tunani ne irin gatan da na fito daga cikin shi.
Allah ka bada tsinke da kuka. Allah ka bada ruhe miki da kuka. Ni kin ga dai gidanmu ba so ake yi nake shiga wancan wannan unguwa ba, nake shigowa wannan unguwa ba. Haka nake lallaɓuwa saboda gaba ɗaya zuciyata ta fi ƙarfi na. Eh, na fi ana Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, zuciyata ta fi ƙarfi na, ita take jawo ni, take ya kuto ni nake zuwa nan gidan. Nan ba zan abin nan ɗinki ba, na so abin nan neme ki. To Allah bai ba. To da haka da Allah da Annabi ki gaya mini menene dalilin da ya kaki wannan guri. Inda yanda zan yi in taimaka miki, in taimaka miki, amma kar ki ce in kai ni in kai ki garin ku, dan ban sani ba, karin je a haɗa ni da mala'ikun duniya su ce ni na ma ajiye ki ko ni na tafi da ke.
A'a, ni ba gida za ka kai ni ba, ni dai kawai dai ka taimaka min.
Yanzu abin da za a mu je wajen Ramatu mai wannan ya kurawa. Ya kurawa mai awake da shinkafa. Mu je wajen ya kurawa.